يبشره الباري بمدحي راضيا على العبد مختار البرية لم يرم. فصرت على ما قد جنيت مفضلا حبيب رسول الله في موكب الخدم. فصرت بذا أطوي المقامات طائرا إلى حضرة كل الحجاب بها انقسم. فقدت بها نفسي وفقدي متى بدا جمال جلال صير الكل كالعدم. فصرت بها أحيا مدى الدهر خالدا، خلصت من الأسواء والشر والسقم. به وإليه منه فيه تصرفي، مرادي مراد الحق والعبد كالقلم. فطورا لدى بيت الإله وتارة لدى المصطفى المحمود والقلب مضطرم. وطورا لدى حور الجنان وتارة أخوض مع الأقوام والكل قد عدم. هناك تساوى من يريد منافعي، ومن رام ضري لست أخشى ولم ألم. هناك تساوى من يريد منافعي، ومن رام ضري لست أخشى ولم ألم. على المصطفى المختار من عند ربه صلاة وتسليم بها ترفع النقم. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
وإن سألوا قد زرتم القوم عاقبا، وهل أتحف الزوار منه مواهبا. عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر
والهدى. فقد كان عند الناس شرقا ومغربا، وقد طالما أولى الغنى والمكاسب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni, iyaye, ‘yan uwa almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi wani tsarin maulidi ne da ban taɓa ganin an yi irin shi ba. Ga malamai da yawa na gani, Malam Munir, ka dawo gaba, ka zauna a wannan kujerar. Dr. Idris, kai ma ka dawo gaba, ka zauna a wancan kujerar. Malam Mustapha, kai ma ka dawo gaba, ka sami waje. Ga Sheikh Ibrahim a gaba. Wani malami ne kuma? Alƙali Mahdi? Wani malami ne kuma? Cikin malaman da aka gayyata. Bismillah, ko ba waje ne? Malam Zubair, a matso da kujerar Malam Munir a sa Malam Mustapha wancan. To, panel discussion za a yi a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ne moderator ga Imam, Honorable Imam Awal a gefe na. Malam Nura, kai ma muna buƙatar ka a gaba in an ɗan yi karatu kaɗan kuma sai ka shawwaka mu inda zakiru ma da zai riƙa taɓa mana zikiri ko da kai duka ne two in one. Duk sun sami waje? Maulidul Habibi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shugabanni masu girma, muna son kowa cikin minti 2 ya faɗa mana wani darasi ne mafi girman darasin da ya faɗo a kansa, a kwakwalwansa cikin zaɓen watan Rabi'ul Awwal Rabi'ul Awwal ya zama watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Kuma wani darasi ne za mu ɗauka daga cikin wannan haihuwar na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a watan Rabi'ul Awwal? Kuma me ake nema daga gare mu a matsayin mu na masoya, a matsayin mu na al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu aikata? Za mu roƙi Sayyid Munir Adam Koza ya buɗe wannan tattaunawa cikin minti 2 kadai, ya gaya mana wani darasi ko wani darasi za mu ɗauka, ko menene abin da ya fi ɗaukan hankalinsa cikin zaɓen watan Rabi'ul Awwal ya zama watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ma babu abin da za a faɗi, ko wasu baituka aka karanta mana na wannan watan haihuwan. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana Al-Imam Badu Sidi radiyallahu anhu Hassan Tariq ya faɗa mana cewa kar khussa bir rabi'i idh kana kar rabi'i lil ardi wash shafi li kulli khatbin mu'til. An keɓanci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da watan Rabi'ul Awwal saboda shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kaman kaka ne, kuma kakan ma na farko. A kaka mun sani tun da muka tashi, musamman mu mutanen karkara, dukkan kuma ba wai mutumin karkara ba, dukkan ɗan adam yana ta'allaka rayuwar shi ne cikin yalwa da gane makomashi ma tukunna da kaka, domin kaka tana biyo wani lokaci da kai wani aiki. Amma lokacin kaka, ko in ce wani lokaci ne da yake zuwa wanda yake mayyaze wanda ya yi hidima saboda wannan lokacin da wanda bai yi ba. Mutumin da ya tsaya ya fuskanci wannan lokacin ya yi masa tanadi, to idan ya zo yana cikin yalwa, yana cikin farin ciki. Da yawa a karkara ma akan aje dukkan uzurorin rayuwa a ce sai da kaka, duk wani abu na yalwa. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zama kaka. Kowane mutum zai ribaci wannan haske na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon tanadin soyayya da biyayya da yawa manzan Allah. So da haka wannan na ɗaya kenan. Sannan sallallahu alaihi wasallama a iskana karrabi lil ardi wa shafi, sannan shine mai ceto, ko da yake kar in wuce zuwa gaba. So da haka kulasar zance da ni a abinda nake kallo na darasin da zamu koya shine, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wani lokacin da ake rarrabe mai rabo da wanda ya taɓe. Wato ita kaka duk alkhairin da ke cikinta in baka yi mata shiri ba, sai dai ka dawo wajen wanda ya yi shiri ya taimake ka, in ba haka ba za ka shiga cikin tangarɗa. So da haka wanda duk ba ya da tanadi a zuciyar shi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin soyayya da biyayya, to yana kallo waɗanda suka yi tanadi a cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna cikin alkhairi, shi kuma yana cikin damuwa, sai dai ko idan sun ɗan sanya masa daga hasken su. A to wannan dai ni Maulana shine abin da
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, ba zan tsawaita ta'aliki ba, za mu roƙi Sheikh Ibrahim Mai Ashafa. Za mu yi magana a cikin maulidi da darussan maulidi, sannan za mu yi magana a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin annabta. A gaba ɗayanta tana da tsawon ƙwarai, kuma kamar yadda kuka sani a wajen malaman hadisi ne ba su ɗaukan wannan marhalan a cikin abubuwan saboda iliminsu ya shafi hukunce-hukunce ne. Amma malaman sira har wannan marhalan tana cikin sunna a wajensu, tana cikin abin da suke muhimmantawa, suke ɗaukan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ciki. Saboda haka za mu tattauna kaɗan kuma a cikin wannan marhalan na haihuwa har zuwa annabta. Sannan za mu tattauna kaɗan annabta zuwa a kafin hijira, wato shekarun zaman Makka ka amma ya yau.
Sannan za mu tattauna kaɗan akan darussan hijira. Sannan mu tattauna kaɗan akan zaman Madina. Amma maimakon haka, yau za mu ɗauki haihuwa da hijira. Za mu bar ragowar darussan, in Allah ya ara mana rayuwa. Za mu ƙara yin panel irin wannan baɗi don tattauna ragowar. Allah ya taimake mu. Sheikh Ibrahim Mai Ashafa, bismillah. Za ka bani ɗaya? Excellent.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato kamar yadda na faɗa yanzu, za ka ga a cikin sunayensa sunayen zaɓi suna da yawa. Shine Al-Mustafa, shine Al-Mujtaba, shine Al-Muntaqa, shine Al-Mustafa.
Sallallahu alaihi
To kenan komai nasu zaɓaɓɓe ne. Ya aka yi bai fito a Ramadan ba? Ya aka yi bai fito a Rajab ba? Sai aka zaɓi Rabi'ul Awwal cewa a nan zai fito. Wanda daga cikin manyan malamai ya ce akwai hikima babba. A watan ranar Litinin, a cikinta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci tsiro na wanda jiki zai ci ya rayu, ya samu dukkan manufofin da ake nufi na rayuwarsa. To don a samu muɗabaka, sai Allah ya yarda cewa zai fito da qutul arwahi, abincin rai, shine Annabi Muhammad. Zai fito da shi a cikin Litinin a cikin Rabi'ul Awwal. Domin Rabi'u, kamar yadda malam ya faɗa yanzu, lokacin kaka kenan. In kaga ana aure, ana yin abubuwa a ƙauyuka, to fa lokacin Rabi'i ne ya zo. Idan ba lokacin Rabi'i ba ne, lokacin kaka, sai ka ga ana cewa a cikin matsanancin talauci ake. Don haka Shehu yake cewa fa ahlan bi shaharin qad ata bil mukhassas. Lale da wannan wata da ya zo da abin keɓancewa, wanda shi ne arzikin duniya da lahira. Dalilin da isa aka zaɓi Rabi'ul Awwal kenan da Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama ya fito duniya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, haka muke jin darussa. Za mu koma wajen Imam Awwal As-Sudani. As-Sudani. Honorable. Na'am.
Alhamdulillah. Kamar yadda muke a wannan majalisi mai albarka, manufar ita ce manufar tattaunawa a cikin maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An faɗi Rabi, an faɗi matsayinsa sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Haihuwan shi ya faru a cikin garin Makka. Hijiran shi ya tafi zuwa garin Madina. Sai ya zamana garin Makka, dalilin nuzulinsa sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, sai garin ya anshi girma da daraja da ɗaukaka fiye da dukkan wani gari da yake a duniya, saboda gurin nuzulin shi ne sallallahu alaihi wasallam. A haka ake ta tafiya, a haka ake ta tafiya har lokacin hijira. Hijiransa sallallahu alaihi wasallam sai ta zama zuwa ina? Zuwa garin Madina. Daga nan wannan yana nuna isassa, sai ta sa garin Makka da Madina suka koma kamar ana kallon manafasa wajen girma da isa na garuruwa. Sai aka koma zuwa kallon Madina, ita ma tana da nata darajojin Saboda wannan ne garin hijira, amma Makka ita ga matsayinta saboda nan ne garin haihuwan shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan sai garin Madina ɗin ita kuma sai ta samu wasu nata garin da Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, ziyaransa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa asairul qalbi ko huwal hibbu Ibrahim qad jaa za'iran ina li Ahmad khairul alamin wa shakira, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'ira lahu al masjid al a'la فطاها مشيده وأقطعه روض الجنان مجاورة. To أقطعه روض الجنان مجاورة shine faɗansa wa udkhil jannatin na'imi wa lam amud bi yumni habibi zakumu ghayatan ni'am.
Ayatun Masha Allah, jazakumullahu khairan. Duk da Sheikh Imam Awal ya fita daga haihuwa a watan Rabiul Awwal, amma duk abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana mana daɗi. Duk abin da aka faɗa mana cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zukatanmu na so kafin kunnuwanmu. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu je wajen Dr. Salih Abubakar Kaura. A'a, a je wajen Dr. Salih Kaura. Sai mun gama wannan round ɗin. Idan ya gama sai ya ba Dr. Idris Uthman. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da ya goga wannan abin, sawa'un lokaci ne ko wuri ko kuma wato zamani ko wuri, to wannan abin ƙara girma yake yi. Sahih, ‘yan uwa sun yi magana akan asalin wannan wata Arrabe, lokaci ne na samun alhairi, lokaci ne na samun ci gaba da kuma samun yalwar arziki. To babu shakka haka ne. Amma bayan alaƙan wannan lokaci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake da kafin ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya shafa. Garin Makka gari ne mai daraja da tarihi, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi garin, aka haife shi a garin, fantaƙala ila Makkatil Mukarrama, sai ya girman ya ƙaru, darajar ta ƙaru. Haka ma watan Rabe, wanda wata ne na arziki, wata ne na samun ɗaukaka, wata ne na samun lada da alhairai. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya canza mu wannan wata wato matsayi daga inda yake, alhairan sai suka zama marasa iyaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake da alaƙa da shi, ku duba ku gani, al'umman ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a ciki mutane ne kamar sauran mutanen da suke kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa, amma kasancewarsu tare da Annabi, sun zo a zamanin Annabi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa su ne khaira umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. To duk waɗannan abubuwa da na alhairi dama wato asalinsu ne, to koma ba haka suke ba, zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa ya canza musu dukkan ma'ana, su canza daga yadda suke. Mun ga yadda Yathriba ta canza ta koma Madinatul Munawwara da haske na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu zuwa duk in ka shiga, in dai kana da antena na karɓan istikbalin ruhi da haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka san cewa ka shiga wani gari ne ba kowane irin gari ba. Za ka san ce haka watan Ramadan, watan Rabiul Awwal yake ga masoya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahih, akwai mutane da yawa a duniyan nan wasu ba musulmai ba. Watan Rabi yana shigo mana dukanmu, amma gwargwadon irin yadda kake da isti'idadi na karɓan wannan hasken, gwargwadon irin alhairin da za ka karɓa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya ƙarfafe mu, ya ba mu damar istikbalin wannan alkhairai da suke cikin wannan wata mai albarka.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. A ƙari akan abin da malamai suke faɗi, da yake ni na cika son lissafi. Ai, in muka lura, na ɗauka za su tuna mana alaƙan wato samuwansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin uwa mafi ɗaukakar uwaye, da faruwan wannan samuwan a zahiri a watan Rajabu al-Fard, da alaƙar Rajabu al-Fard da Rabi'ul Awwal, da alaƙar Rabi'ul Awwal da Ramadana, yadda suka raba shekara, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu, da kuma shahru Rabi'in alladhi baraza fihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka linka shekaran ku ko ai akwai darasi cikin wannan da kuma sauran darussan da za mu ci daga shugabanni. Dr. Idris, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, bayan kalmomi na shugabanni da shehunai game da sirrin da Allah ya ajiye cikin hikimar samuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a watan Rabi'in al-Awwal. Tabbas mun sani Allah maɗaukakin sarki ya yi zaɓi a cikin duk abin da zai rabu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qad istafa al-Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurbahu. To, watan Rabi'in al-Awwal yana ɗauke da waɗansu saƙonni. Na farko, mun san dai Rabi' ɗin nan guda biyu ne. La'alla ya zama akwai wata dilala ta zaɓen Rabi'un al-Awwal don isharantar da rigayan samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, sai ya zamanto ya zo a Rabi'un al-Awwal. Kuma ranar da aka haife cikin watan sai ta zama yawmul isnaini da take isharantar da biyu. Isharar watan sai ta zama ɗaya ne, shi kuma ranar haihuwar ta zama biyu ne. Sai aka haɗa ɗayan da biyun ya zama haihuwarsa ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Kuma kamar yadda aka ce a watan watan kaka ne, wato shi zamanin kaka baya zuwa sai an sha wahala a baya, sai an wuce rani, sai an wuce damuna, mutane sun fuskanci kunci da damuwa da rashi da babu da dai sauransu. Sai ya zamo zuwan kakan nan yayewa dukkan damuwa ne. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Zuwansa sallallahu alaihi wa sallam sai zama halalul mashakil, wato shi problem solver ne, ya zo ya warware dukkan damuwar mutane tamkar yadda zamanin kaka ke warwarewa matsalolin al'umma da suke cikin sau. Salamu alaikum.
Masha Allah, tabarakallah. Sheikh Mustapha. Sheikh Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayan duka waɗannan abubuwan da aka faɗa, ni ina da fahimta guda uku ƙari a kai. Abu na farko shine a Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana da abubuwa guda biyu, wato ƙari ne akan, ko kuma bari in ce maimaita abin da Maulana ya faɗi, kar in ce ƙari. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana da abubuwa guda biyu wanda ba shi da abubuwa guda biyu kamar su. Shine a halitta, dukka a halittan Allah tabaraka wa ta'ala babu kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A saƙonnin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake nufin halitta da wannan saƙon ya zama kamar wato shine brochure.
Shine shi.
Shine shi.
Kana khuluquhul Qur'an.
Kana khuluquhul Qur'an. Sai Allah madaukakin sarki sai ya raba shekara, sai ya samar da shugaban halittar Allah baki ɗaya a rabin farko, ya samar da wato Alƙur'ani a rabin biyu ko a rabin ɗayar, wato dai ina nufin wata 6 da wata 6.
Huwa huwa.
A wannan kenan. Abu na biyu shine Ubangiji subhanahu wata'ala, ko da yake wannan kamar hakaitowa ne daga Ibn al-Hajj ko al-Imam Suyuti, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana son kadai ya nuna mana cewa ba wani abu da shi dalilinsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ƙara samun girma ko ɗaukaka, sai dai Annabi ya samarwa da wannan abun girma. Wala fadilun illa muqirrun bi fadlihi. Wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yadda Allah madaukakin sarki ya girmama watan Ramadan da Alqur'ani, sai ya zama haihuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bata zama a cikin watan Ramadan ba, bata zama a cikin ɗaya daga cikin ashhurul hurum ba, sai ta zama a yaushe? Sai ta zama a Rabi'unil Awwal, saboda Allah ta'ala ya nuna girman kowane abu yana samuwa ne gwargwadon kusancinsa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ma yasa malamai suke saba, wato yanzu Ramadanan a matsayin wata, a matsayin watanni, Ramadanan ne yafi ko Rabi'ul Awwal din ne yafi? To amma dai lallai Allah madaukakin sarki ya girmama watan Rabi'ul Awwal da samuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin sa, kuma Allah ya haka ne dan ya nuna wani abu baya, wato ban san ya zan yi lafazin ba.
Ai mun fahimta sosai.
Yawwa.
Wato manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in ya taɓa dutse, dutse, to ranan wannan dutsen ya fi gold.
Na'am. Haka.
Duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya jibinci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko da kafin nan, game da Dr. Saleh ya faɗa, ko da kafin nan wannan abin da ba komai ba ne. Amma saboda jingina da janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama mafificin komai da komai. Kamar yadda dai girma ya tashi da kafansa ya raka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga Makka, ya biya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Don muka ce girma dai mu tsaya iyakan nan, amma ba haka da sai mu ce Allah ma yake da haka ya faɗa. Ko ba haka ba? Sai Imamu Malik ya zo yana cewa yana fifita Madina ya din da Sheikh Saleh ya faɗa, sai ga Imam Malik na fifita ta akan garin Makka saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka, Makka ta koma baitihi, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah. Na'am, Allah ya saka da Masha kuma
Abu na uku na ƙarshe shine ni ina ganin Maulana ya samar da wannan tsarin dai domin manufansa kawai shine mu koma makaranta kadai. Ni iya tikewan abin da na fahimta kenan shine har yanzu muna buƙatar komawa makaranta.
A'a, ba haka bane. Na samar da wannan tsarin ne maimakon mu taru mu zauna muna sauraron malami ɗaya minti 30 ya gama karatu, sannan wani malami ya zo minti 30, kila har asuba ta yi. To bari mu haɗa duka malaman su yi mana karatu cikin minti 30. Amma dama a makaranta kuke, kuma dama wajen maulidi ai dama makaranta ce, a kowace tsari aka same ta.
Ai da yake wannan wani sabon tsari ne da ba a saba shi ba, yana buƙatar research, watakila yana buƙatar ƙwaƙwalwa da lissafi, haɗa ilimomi dai kafin a samar.
A'a, banda ku, banda ku, banda ku, insha Allah. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya ƙara yarda. To inda so samu ne, inda so samu ne, za mu ce to a ɗauko mana kuma darussa daga Irhasatul Maulid. A ɗauko mana darussa daga Rada'uhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ai jiwa ne. Dan Allah ya fito.
لئن أحزن الأقوام هم وأسنتوا فشملهم بالأمين مشتت.
Fito ban gan shi ba.
لقد جاء خير الخلق والجدب شامل فأقصبت الدنيا فعاشوا وقوتوا. لقد جاء خير الخلق والجدب شامل فأقصبت الدنيا فعاشوا وقوتوا، فقاد البرايا للهداية ناصحا، وقد سمعوا القرآن يتلى وأنصتوا، فأما هدى الهادي البسيطة كلها، وسل سيوف النصر صحب وعصلة، فأشرق نور الدين في كل موطن، وصد عن الأوثان فرض مؤقت. إليك رسول الله أشكو فإنتي قرون محو أنوار دين وأشمت. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها كل الورى لك أخبت.
ما شاء الله، ما شاء الله، حق قدره ومقداره العظيم. Akramaka Allah, maulidin ku yana da albarka. Ina cikin shekara 15 a nan wajen muna tsaye muka fara maganar cewa maulidai a fara discount ga masu sai da abubuwa, a fara maulidin dai kyautatawa kowa ya a wannan wajen ina tuni 2010, shekara 15 yau. Insha Allah shekara bata zagayo ba sai ga 'yan kasuwa suka fara discount a watan maulidi. Allah ya saka muku da alkhairi. Maulidin panel ma yau aka fara shi a duk Najeriya. Kuma in Allah ya yarda ya zo ya zauna kenan. Kuma zai taimake mu wajen rage a taro ana ta sauraron mutum ɗaya. Insha Allah kawai wajen maulidi sai a fitar da maudu'i. Za a yi magana ne a cikin hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kowane malami sai ya shiryo. In aka zo suka jeru sai a tattauna awa 1, awa 2, Allah ya da duk kowa ya fitar mana da darussan da muka amfana. Da haka yanzu ko za ka kashe na hannunka. Yanzu in Allah ya yarda da sauri za mu taɓa darussa daga hijira. Akwai dalilin da yasa nake son taɓa darussa daga hijira, wato za mu yi tsalle zuwa darussa daga hijira, baɗi insha Allah za mu dawo daga maulid. Insha Allah. Dan haka Malam Mustapha, haisul bidayatu, haisul bidayatu, haisul nihayatu, haisul nihayatu, haisul bidayatu. Saboda haka yanzu sai mu fara da kai, wasu darasi ne za mu ɗauka cikin hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina? Hijira ba karamar aba ce. An wallafa littafai da yawa a cikin hijira, wannan kwanakin da aka yi na hijira, fita daga Makka zuwa isa Madina, an wallafa littafai da yawa. Malamai sun yi sukuwa a cikin wannan fadaɗin mare iyaka. Kai, ba wai a cikin hijira ba, a cikin Gharu Thawr kadai ya isa a yi karatu da za a yi a wajen nan har a tashi asuba ya yi, malamai suna fitar mana da karatu a cikin, balle ko a cikin shirye-shiryen hijira. An ce wai malaman idara suna cewa tun da ake ba a taba ganin idara irin wanda manzon Allah, mun san idara ko? Me idara? Administration, management. Ba mu taba ganin idara irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi a shirin hijiransa daga Makka zuwa Madina ba. Wannan kwanakin da aka yi da shirye-shiryen da aka yi da yadda aka fita din. Duk malaman idara daga nan suke ɗaukar dukkan darussa. Zuwa haka ban san me za ku ɗauka ba. Shirye-shiryen fita? A'a, yanda Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya nemi khirrij wanda ba musulmi ba, i'timanuhu libni Urayqit wa laysa musliman. Na taɓa ji a wajen Sheikh Ibrahim yana cewa Ibn Urayqit ɗin nan banda a nan ba a ƙara jin shi a tarihi ba. Kamar da Allah ya halicce shi ne ranan dan yi wannan aikin shi kenan ya bace. Ko a'a, gidan Ummu Ma'badin za ku kai mu.
Ai abu da za a bar shi.
To fa, to shi kenan. Ba ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama huwa hadratul itlaqi. So kaidi baya shiga wajen. Da haka ga hijira nan, ku yi sukuwa ala barakatillah. Malam Mustapha.
To, ni sai dai in buɗe malamai wala in miƙa musu.
Amma yana daga cikin, ko in ce duka abubuwan da Maulana ya faɗi rubuce, an yi rubuce-rubuce da dama wanda suka shafi abin da ya shafi darussa cikin hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta fiskoki mabambanta. Amma duka gaba ɗaya in ka dunkule su duka ka haɗe su wuri guda, abin da zai baka shine wato ƙara Allah maɗaukakin sarki yana so ya ƙara bayyana girma na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki shine wato tashinsa gaba ɗaya daga garin Makkan da shine mahaifarsa, shine garinsu, wato shine dai kana iya cewa duk abin da ya shafi mutum zai yi alfahari da gari. Wannan ne ma yasa da ya fita, da ya bar garin ya je Tan'im, ya juyo yana hawaye yana cewa Makka din babu garin da na fi so kamar ki, da ba dan an fitar da ni ba da ban fita ba. Kaga wannan yana ƙara nuna mene wani hikimar Ubangiji tabaraka wa ta'ala na fitar, saboda Allah madaukakin sarki yana so dai har yanzu ya nuna mana cewa girma dai girma yana nan tare da Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda kar manta, ɗakin Allah Ka'aba tana nan a garin Makka, dukkan wani abu da za a faɗa na girma da garin Makka yake da shi yana nan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita tare da ɗan rakiyarsa da wanda suka raka shi tare, ya fita. Allah maɗaukakin sarki ya ce to yanzu shi kenan, a Allah da manzon Allah sun fita. To kaga a nan inda ba a yi haka ba, da ba dan hijira ba, da watakila za a samu malamai cikin abin da za su riƙa tattaunawa cewa manzon Allah sallallahu daga cikin abin da ya bashi girma shine kasancewar shi ɗan garin Makka, an haife shi a garin Makka, garin da nan Ka'aba take. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to bari in tashe shi daga garin in maida shi wani garin da ba a ma taɓa jin sunan shi ba, sunan shi Yathriba. Garin ma watakila yana da waɗansu abubuwa da in ba ɗan garin da ya saba jikinsa ya saba da yanayin garin ba, ba wanda zai iya rayuwa a wannan garin. Tashi ya koma garin, daga ran da ya koma garin, garin ya canja daga yadda yake ya zama har ana muƙaranan wannan garin da garin Makka ɗin da nan ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala yake.
To ko kai fa yanzu aka ce maka da ka rasu a Makka da ka rasu a Madina fa?
Maulana, ai Madina kam ai.
To ka gani.
Wato ina tuna maganan ɗaya daga cikin magabata, Ibn Taymiyyah al-Harrani, na kasa tuno da littafi ne da ya yi sardin Taibatu a'zamu.
Madinatu khairul khalqi
مدينة خير الخلق طيبة أعظم بلاد إله العالمين وأحكم.
Na'am.
محلة نصر المصطفى وجنوده وأنصاره وهو النبي المعظم، وفيها ممر للنبي ومقره، بها البقعة العليا من البيت أعظم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Na'am.
Na Maulana, na ce akwai na karanta wani ɗan littafi na Ibn Taymiyyah al-Harrani shekarun da dama tun Malam Ahmad yana raye, mun karanta tare da shi. Da ya kawo hujjojin kowa na wanda suka ce Maka tafi da wanda suka ce Madina tafi. A ƙarshe sai ya ce to amma fa duka wannan tattaunawan ana yi ne in ba a sa inda yake kwance ba. Ya ce in aka sa inda yake kwancen to nan ka na'am, las samawati saba wala al-ardina saba wala al-arsha wala al-kursi wala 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 wala.
Sallallahu alaihi wasallam. Nan da ko al'arshi albarka. Wala al'arsh. Wallahi wala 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 wala.
Wannan abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta.
Nan kan ko al'arshi albarka. Inda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake kwance.
Saboda haka na'am.
Nan kan ai babu wata buƙa cikin buƙa ɗin da Allah ya halitta daidai da nan.
Na'am.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Na'am. Sannan Maulana, har batun har batun afwan Maulana, har batun hadisai da ake kawowa na cewa yin sallah a haramin Makka da yin sallah a haramin Madina, naga wani cikin marubuta ya ce ai wannan bambancin da ake faɗa na adadi, ya ce kamar bambancin adadi ne wanda misali za mu iya ganewa irin na adadin kuɗi.
Wai har yanzu ne bai gama ba? Na'am.
Ya ce yanzu da misali bari in yi da kuɗinmu da aka fi ganewa, ₦100,000 da $100. Sai ce a nan ba wannan ya fi haka ne, amma kuma duk wanda yake da nunannen hankalin shi da ya nuna, aka ce mishi ga $100 ga ₦100,000, to in dai hankalin shi ya nuna da kyau zai karɓi $100, zai ɗauki $100 ya bar.
Masha Allah, barakallahu fi. Dr. Idris, na ga duk ka kusa.
Maulana, na tuba.
Masha Allah, masha Allah.
Na tuba. To, bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah, hijira ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai manyan darussa masu tarin yawa a cikinta. Ya ishi mutum darasi yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Amma fa abin da ya sami santin yin tsarin maulidi da wannan tsarin, har da yadda suka ƙi za fara wajen suka sa kujeru masu kyau. Ganin kujerun baya taimaka cikin
Wato akwai al'akzu bil asbab.
Na'am.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da girman mu'jiza da dukkan ɗaukaka da dukkan abubuwan da suka faru.
Allah ka fassara al'akhdhu bil asbab da Hausa. Da Allah ƴaƴana ɗan mata da ƴaƴan mu samari, da Allah ku buɗe kunnen ku ku ji abin da malam ke faɗa. Wallahi ba ƙaramin karatu ba ne. Wallahi ba ƙaramin karatu ba ne. Dan karatu kala biyu ne. Akwai karatun da za a ji a ji daɗi. Akwai karatun da za a ji rayuwa ta yi kyau. To mu ji.
Na'am, wato ruko da sababi ko tsari don fita daga wata damuwa. Za mu iya cewa
Har yanzu Hausan ba ta fita ba. Ba zai taimake shi mun fassara al'akhdhu bil asbab.
Na Maulana.
Ku taimaka da fassara.
Akan bayanin.
A'a, ya fassara yadda Hausar za ta fita.
Ruko da sababi, Maulana.
A'a. Wato mutum ya tashi ya yi aiki ko da baya buƙatuwa zuwa ga aiki.
Ɗaukan mataki.
Yawa, ɗaukan mataki.
Alhamdulillah. Amma Sheikh Sale ne ya fassara wannan.
Masha Allah.
Ɗaukan mataki a dan isa zuwa ga nasara a cikin dukkan al'amura a rayuwa. Za mu ga a Isra'i da Miraji, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya da buraka, wanda za mu iya cewa a wannan lokacin da za a yi hijira, za a iya kawowa buraka ko ma wani abu da ya fi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira da shi daga garin Makka zuwa garin Madina ba tare da an ɗauki dukkan waɗannan tadabiyar ɗin ba. Amma sai gashi ana ba da
Allah ka fassara tadabir da Hausa. Ba tare da an ɗauki wannan matakin ba.
Ba tare da an ɗauki wannan matakin ba, wato ba tare da an shirya wani strategy na ƙoƙarin ya za a tsira ba. To amma sai gashi muna ganin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam irin su Sayyidina Umar, ana faɗan irin yadda suka fita, sai da suka shelanta, sai da suka yi kirari da faɗin kalmomi a cikin garin Makka, da dukkan wanda ya zo ya tare su a hanyarsu zai iya gamuwa da kushewarsa, wato mutuwarsa, in har ya tare musu hanya. Amma shi sai gashi sallallahu alaihi wasallama muna ganin ya ɗauki hanya kamar mu ce ta ɓuya, har sai da ta kai ga da daddare yana canza Sayyidina Aliyu yana kwanciya a wajen kwanciyarsa dan dai a ɗauke hankalin mutanen Makka su tuna cewa kamar manzon Allah yana kwance a wannan muhalli. Kuma gashi dai a daidai wannan lokacin an ga irin mu'jizar da ta faru, ya zo ya fice ɗin ta gaban su ba tare da sun gan shi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokaci ya kuma canza hanya, maimakon ya bi ta inda ake tsammanin ita ce hanyar garin Madina, sai aka ga ya canza hanya ya koma ta wata hanya daban. Duka dai wannan don mu ɗau darasi a rayuwa cewa komai izza da cikar ɗaukaka, ɗan adam yana da buƙatar samun tsari don ya tsira a cikin dukkan al'amuransa. Wannan shine ɗan ta'alikin da zan yi.
Masha Allah, tabarakallah. Wato sufaye arifai suna cewa babu abin da ya kai wahala ga arifi, kuma ba abin da yake nuna cikin kamalan arifi kamar a ga tafwidinsa da tadbirinsa ba wanda ya rinjayi wani. Tsananin dogaransa da Allah da tsananin ɗaukan dabara kuma da ƙoƙarin aiki, yana aiki har sai ka ɗauka babu tafwidi, yana fawwaba wa Allah har sai ka ɗauka babu tadbiri. Kamar da yadda aika ta cikin gafin nan, aka shiga gar, aka ɓuya, aka yi duk abin da za a yi. Wani ya zo ya leƙo, sai na Abubakar yana launa zara ahaduhum ta qadamaihi la ra'ana, ya ce ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. To ina ganin wannan shine darasin da Dr. Idris yake koya mana, wato bawa ya yi aiki iya aiki, kuma amma duk wannan aikin In aka zo aka same cikin dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala da sakankancewa da cewa wannan aikin ba wani abu ba ne, ya kai ƙololuwa cikin sakankancewa da aikinsa ba zai iya komai ba, amma duk da wannan kaiwa ƙololuwa ba zai rage komai cikin iya ƙoƙarin shi a sa'ayi da aiki da tsari da ƙoƙari ba. To babu shakka wannan darasin ko akan shi muka tashi ya ishe mu har baɗi mu ta lallaba shi, amma duk da haka dai za mu so mu ji daga Sheikh Ibrahim mai ashafa da zai gaya mana da darussan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ni abin da zan ce, akwai wani darasi wanda kusan ya zama wajibi a cikin hijiran manzo Allah mu kalli wannan darasi.
Na'am.
Shine idan ka kafa abu saboda Allah,
Na'am.
to ka tabbata a kansa, ko da wani dalili da zai sa ka tashi daga nan ɗin ka komo ya faru, to ka haƙura wannan izinin na Allah na farko ka tabbata a kansa.
Na'am.
Shugabanmu ya fita daga Makka a lokacin yanayi mai wahala, ya buɗe ƙofa ya fito, makamai ne a hannun masu kashe mutane a hannunsu, jira suke ya fito su yi abin da suke so da shi.
Sallallahu alaihi
Wannan hali bai ba shi damar zama a Makka ba, ya fito da izinin Allah.
Na'am.
Ya nufi Madina. A hanyarsa ta zuwa Madina, saboda izini ne daga Allah, ya gaya wa Sayyidina Abubakar, yau na samu izini daga Allah, zan fita daga Makka zan koma Madina. Sayyidina Abubakar ya ce, as-suhbata ya Rasulullah, ka yadda in bi ka?
Sallallahu alaihi
Ce na yadda. Suka fita, suna tafiya a tsatsakin hanya, saboda izini ne na Allah, Ubangiji yake ce masa, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Nan Ubangiji yana so ya sa wata kangiya. Idan ka kalli surar fitarsa daga Maka, sai ka ɗauka ƙarfin gwamnatin kafirai ta wajabta wa shugaba sai ya fita.
Na'am.
A nan gurin Allah yake so masu kallo da masu sauraro ya za su yi da wannan ƙadiyyar, ya za su kalli annabi lokacin fitarsa.
Na'am.
Allah ya nuna musu cewa karfa ku yi tunanin ƙarfinsa aka fi ya fita daga Maka. Yau ne nake so ya fita daga Maka ya koma Madina. Sai ya ce, da yawa daga alƙaryatu waɗanda na shata layi suka tsallaka mu, Allah ya ce kashe su na yi, ba mai taimakonsu, kuma waɗanda na kashe ɗin sun fi ƙarfin al'ummar da suka fitar da kai daga Maka. Saboda haka yau ba wai don fin ƙarfinka ba ne sa ka fita. Na farko kenan. Da aka duba ma sai aka ga wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Harafanta guda 53 ne, daidai da shekarun annabi 53. Daga nan sallallahu alaihi wasallam ya tafi. To an samu ana ta samun ci gaba, lamarinsa yana ɗaukaka. Ran nan sai ita Fathu Makka. Ya zo da ƙarfin da ko da aljanu suke tafiya ba su iya da shi ba. Ya fi ƙarfin kowa ya shigo garin Makka. Manya-manyan kafirai suka dinga zuwa suna musulunta. Waɗannan sahabbansa da ita da su daga Madina suka dinga ganin irin farin cikin da annabi yake yi a cikin garin Makka. Wasu daga cikinsu suka ce, to mu sama wa kanmu lafiya. In Ya ce ba zai koma Madina ba, mu haƙura, saboda nan ce mahaifarsa. Kuma jiya ga abin da ya faru, yau kuma ga ƙarfin da ya zo da shi. Don haka in ya ce ba zai bi mu ba, mu haƙura mu koma, saboda ya dawo gida. To don ya koya wannan darasin da sufaye sukan ce, idan ka bar abu saboda Allah, to ka bar shi ko da dalilin komawa kansa ya zo. Sai yi kiransu ya ce da su: almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Kilomita 430 da wani abu zai ci a hanya, ga kuma gida ya samu lafiya, cewa zai iya zaman salami lafiya a Maka yau. Amma tare da haka aka gama abin da za a yi, ya kuma tashi ya kuma koma Madina. Wannan ya nuna mana jajircewa akan manufa da kuma izinin Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, tabarakallah. Mun ji yadda karatu ke bubbugowa. To ai dama fa fitar nasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fita ba sai da ya ci su da yaki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko? Bai fita ba sai da ya ci su da yaki. Domin kar mu manta, dukkan me ake cewa zaratan Makka, kowace kabila sai da ta fito da jaruminta, suka zo suka tsaya a bakin ƙofa da makamansu. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne ya fitar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta yadda yake so. Amma ya fito ta inda suke din. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu bacci ko shahatin wuju. Allah ya ɗauke idanunsu. Za ka ta haka ya ɗauke idanunsu, dama an taɓa nasara ne ba da nasarar Allah ba. Ai dama nasarar Allah shi ne nasara. Kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dama nasararsa ai nasarar Allah ce. Saboda haka Allah ya bashi nasara a nan wajen a kansu. Kaga da ya so a halin da suke ciki, ai kila da sai ya karɓi takobin ɗaya sai ya karar da su. Amma ya bar su ya wuce. Haka Surakatu ya bi su duk mun sanya aka yi da shi. Yana ji yana gani ga shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ba hali. Allah ya riƙe dokin nasa. Suraka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dama bai bar Makka ba sai da ya ci Makka da yaki. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sheikh Dr. Usama.
Wani Malam Ibrahim? Ok, kana so ya hange ka ne? Kawai.
Darussa daga hijirar Sayyidina Rasulullah. Insha Allah wannan da za mu tashi. Nan da minti 10 kaɗan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Cikin dai abin da ake ta ƙara fahimta a cikin abin da Maulana ya ɗora a kai, tsari na hijira kamar yadda muka gani, to yana nuna mana tasarruf ɗin Sayyidina Rasulullahi a lokacin da yake sahibu shari'a, da kuma tasarrufinsa a matsayinsa kuma na Habibullahi Abdullahi tsakaninsa da Ubangijinsa. Isra'i da Mi'raji lamari ne khususiya ta Sayyidina Rasulullahi, wanda yake la madma ali basharin qat, kowane halitta ba ma ya zaton wurin. Don haka nan wurin za a nuna isa da kasaita na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma hijira, saboda zai iya yiwuwa sauran al'umma wani yanayi ya same su da akwai buƙatuwa zuwa hijira, to ya za su yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje musu ka'ida, kamar yadda Dr. Idris ya ce, ɗaukan aiki tare da kayan aiki. Yadda aka tsara fitan ana nuna maka ne inda haka zai faru, domin su sauran sahabbai ba mu abota shari'a ba ne. Basharin qattu sallallahu alaihi Na'am.
illa bi rasulillahi wasallama. Saraitu bi ruhi
aktafi jisma ahmadin fatamma bayna zaini
liqa'un hunaliki. Ko kuma ka ce idan kunta min ba'di wudu'i Wa tasjudu min ba'di ruku'i mu'azzami.
Laqad tuwiyat anka
Laqad al-masafatu jahratan
wasalta ila al-kabir wa azim wa azim.
Kabbir Wa azim.
Na'am.
Masha Allah.
Na'am, sannan to haka dai aka yi abin. Sannan mutum ne yanayi na mudarada in sahha ta'bir, amma ga kamar yadda Maulana yake faɗa, ga tadbiri kuma ga tafawidi, ga yaqini, har akan ana bayan da za a ce dan adam, inda dan adam ne sauran mutane a ce ana mudaradan mutum ya samu irin wannan wurin kuma har ya iya bacci sallallahu alaihi wasallam, ba magana har ya iya natsuwa irin wannan, har maganan ma ba zai yiwu ba, domin irin wannan lokacin ko numfashi ma ya ɗago ma mutum zaka ji kaman ana jin numfashin ne. Sannan magana na ƙarshe wanda nake so in yi, ina ta ƙoƙari zan yi magana akan wannan hadisin, ko a Madina mun yi magana da sai Malam Munir, amma zan yi anan saboda wurin gyarawa ne. Ni fa har yanzu da ake cewa salatun fi masjidi haza bi alfi salatin fi ma siwahu ila al-masjid al-haram, to mene ila al-masjid al-haram din?
Eh to ai dama wannan al-Imam Malik ya faɗa ce illa al-masjid al-haram shi ne ya ce.
Shi ba a faɗa ba to ai.
A to ai shi ne ya ce. Saboda haka
To ai ba amma ba faɗi jumlan ba. Na'am.
Fi masjidi hada bi alfi salati.
Na'am.
Afdalu min kulli salatin aw mimma siwahu bi alfi salati.
Illa al-masjid al-haram.
Illa al-masjid al-haram fa huwa bi mi'a. Wato masallacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana daidai da sallah 100 a ɗakin Ka'aba. Yana daidai da sallah 1000 a sauran masallaci.
Alhamdulillah.
Haka Imam Malik ya faɗa.
To alhamdulillah. To kaga, to saboda haka wannan wurin kamar yadda malamai suka yi mana magana can Baitullahi, amma Allah da kansa ya kira Madina gidan Annabi Muhammadu, kama akhadha rabbuka min baitika bil haqqi. In dai abu na sa mu abu girma, to Madina kam kankanci, tunda Allah ya kira ta gidan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa
a lokacin da yake kuma makan ma gidan Allah na Annabi Muhammadu ne, domin duk abin da yake na Annabi na Allah ne, na Sayyidina Rasulullahi ne. Fa haythu ma kana mulkullahi ko fada al amaru wannan ha'u sun dai abu na Allah ne, to manzon Allah shi ke cewa ga yadda za a yi da shi, ga yadda za a yi da shi. Haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim.
Insha Allah, barakallahu fi. To Imam Awwal, na ga kana ta Masha Allah.
Maulana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darussa daga cikin hijira. Mu kalli daga cikin wajabcin abin da ya kamata ya zama a gabanmu a cikin hijira, gina daula. A tsakanin almuhajirun wal ansar, wanda ginin wannan daular yana buƙatan hannun kowa a ciki. Shi yasa in muka kalla ukuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin sahabbansa almuhajirun da ansar, Abdurrahman bin Auf da shi da Sa'ad bin Rabi, ya ce sai shi Abdurrahman yake ce da Sa'ad, Allah ya yi albarka a cikin dukiyanka da ahlinka, amma a wannan garin akwai kasuwa, kuma a kasuwan akwai 'yan kasuwa, to ka shiryar da ni zuwa ga wannan kasuwa. Ya nuna mishi kasuwa haka nan a matsayinsa nawa, a matsayinsa na almuhajir da al'ansar. An gina daula, daula ta ginu tsakanin al'ansar. Wannan yana nuna mana misalin hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mumini da mumini kalbunyan ya shuddu ba'dhum ba'dhan, hatta kai Allah madaukakin sarki yana yaban waɗannan ayyuka nasu, innamal mu'minuna ikhwa wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim, da sauran dai ayoyi da suke irin su yu'siruna ala anfusihim walau kana
Masha Allah, jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Sannan na zaci cikin malamai wani zai taɓo mana muqaddimatul hijra ne.
Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tahsibin ardiyyan Madina din ta hanyar aika Mus'ab ibn Umair, Allah ya kara masa yarda, da yanda Mus'ab ibn Umair cikin ƙaramin lokaci ya mai da Madina gaba ɗayanta wata makaranta. Duk ba abin da ka gani na haske a Madina kafin saukan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin Mus'ab ne. Ko? Aikin Mus'ab ne. Dan makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da nan ma akwai darasi mai girma. Ina ganin ko da nan kawai aka tsaya aka ce za a yi karatun aiken Mus'ab ibn Umair bayan bai'atul Aqaba da yanda Mus'ab ibn Umair ya cika Madina da imani da ilimi da Alƙur'ani da haske, gidajen mutanen Madina kafin zuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da yadda suka shauƙantu da isowar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da yadda yana isowa irin ayyukan da aka fara, ya nuna maka wani irin jil ne, wasu irin mutane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tarbiyyanta. Ko zaka ɗan ƙosani hasken gane kalan ɗaliban makarantar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta cikin Sayyidina Mus'ab ibn Umair, Allah ya kara masa yarda. Kamar dai yadda Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya je yayi a Iraq, ko Sayyidina Ali ya zo yana mala'a ibn Ummi Abdin hadhihi alqaryata ilma. Kuma Sayyidina Ali ya zo ya same ta akwai makarantar Alqur'ani wajen 10,000, ko ya cika ta da makarantar Alkur'ani da manya-manyan fuqaha da malaman hadisi. To haka ake nema wanda suka yi imani da sako, to su ɗauki saƙon su kai shi a inda kafa ba zai iya isa ba, kuma su zama cikakkun ambasadoji. So dukan mu daga nan kila ma aka fara ambasada kenan, ko jakada. To mu zama dukan mu jakadun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin yaɗa haske, cikin yaɗa shari'a a duk inda muka sami kanmu. Allah ya datar da mu. Za mu je wajen Sheikh Munir Adam Koza. Ko da Malam Saleh ya karɓa ni? To kai ne na ƙarshe, ko bayan ka akwai wani? To kai ne na ƙarshe.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ni abu na farko dai, dukkanmu mun san cewa darussa a cikin hijira suna da yawa ƙwarai. To, kawai sai dai a duba wane ɓangare ne ake so a kalla a fitar da darasin. Ni na zaɓi, duk da yanzu Maulana yi magana akan muqaddimatul hijira, to amma akwai wani abu muhimmi da nake so in tuna mana, abu guda biyu. Na farko, mu kalli me yasa a zahiri, menene dalilin hijira daga Makka a koma Madina? Kaɗai don a samu aminci cikin gabatar da addini yadda Allah ya ce. Kenan mu sani mutanen Makka ‘yan gari ne, iyayensu a nan, ‘yan uwansu a nan, dukiyarsu a nan. Me Makka ta yi musu yanzu? Suna samun takura ne cikin addini. Sai aka ce su bar garin. Shi gari ko a tsintuwa aka kawo ka gari ka tashi, tsinto ka aka yi, ba iyaye ba kowa misali.
لو أن الله طيرني وعلى الأفلاك عمرني لقلت في السر والعلن رب أرجعني إلى وطني.
Na'am, na'am, na'am. To wannan kenan, duk garin da ka tashi ko ba wani dalili ka saba da shi. Balle garin da nan ne iyaye da kakanni, nan ne dukiya, nan ne komai. Amma sai aka ce a bar wannan garin kaɗai saboda ba a samu sukunin yin addini ba. To har yanzu a irin wannan zamanin muna buƙatar yin hijira. Wace iri? Duk wani abu da za ya shiga tsakaninka da addininka, da yadda za ka iya nutsuwa da addininka, wannan harkar za ta kawo maka takura addini, har yanzu ana kiranka kai hijira. Wannan abun mukami ne, dukiya ce, alaƙa ce ta wani da kai da wani, ko menene, Ka sa addininka a gaba. Wannan shine darasin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya bar mana ila yaumil qiyamati. Ka sa addininka a gaba, duk abin da zai shiga tsakaninka da addininka ka bar wannan abu. Na ɗaya kenan.
So hijira a nan ba ana nufin tashi daga gari zuwa gari ba.
Na'am.
Yau kar a ce irin wanda mutanen Yobe nan suka yi.
Na'am.
Ana nufin hijiran ma'ana.
Na'am.
Shehu yana inna lil maddati unasan Walil ma'ana akhari.
walil ma'ana akhari.
To hijirar ma'ana, ka bar wannan abin shine ka hijirce shi. Shi yasa mutanen Allah farkon abin da suke farawa hijira ce a rayuwarsu. Wannan hijirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba a kushe ana yin ta ba a hanyar Allah. Wato farkon abin da zaka fara sai ka hijirci waɗannan ubba'ut tariqi din guda huɗu. Ko annafsu, ash-shaytanu, al-hawa, annasu wa dunya. Ko sai ka hijirci.